Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na uku. Allah ya sani yana iyaka ƙoƙarinsa a kan Kamis. A wannan matakin da ya zira idanu ana dukansa, ba shi da yadda zai yi ne. Ba shi ya sa aka kai Kamis ɗakin ba, balle ya sa a dakatar da dukan da ake mishi. A wannan lamari idan akwai abin da zai iya nema, alfarma ce kawai da bayar da haƙuri. Kan haka kuma ya yi iyaka ƙoƙarinsa. Kamis ɗin ne ya jawa kansa da ya shiga gonar waɗannan bayan Allah. Da bai je ya lalata ‘yarsu ba, ta ina ma za su san shi, balle ya su saka a mishi irin wannan duka. Bai ga laifinsu ba, ko kaɗan bai ji haushinsu ba. Idan shi ne aka yi wa ‘yarsa abin da aka yi wa ‘yar wannan bawan Allah, zai iya aikata fiye da haka ma. Minti 10 na cika suka dawo da shi gurin. Yarab, suka zubar da shi akan kujera kamar wani kayan wanki. Ko da Alhaji Yusuf ya ɗaga idanu ya kalle shi, bai san sa'a da wasu zafafan ƙwalla suka taru a idanunsa ba. Gaba ɗaya sun canza mai kamanni, kamar ba shi ne suka shiga da shi a matsayin kyakkyawan matashi ɗan ƙwalisa ba. Yanzu kam da ‘yan matan shi za su gan shi a kyauta ba za su ɗauke shi ba. Da kyau, ƙila yanzu kaifin harshe da rashin kunya zai ragu. Idris, a maimaita mishi sharuɗan da na gindaya mu ji, zai amince ko har yanzu da sauran shi? Alhaji Lukman ya faɗi, idanun shi na kan ɗaya daga cikin yayyin Firdausi. A fuskarsa ko kaɗan babu alhini ko kuma tausayin yadda aka ji ma Kamis ɗin. Za ka karya asirin da kai wa Firdausi. Za ka biya ta duk kuɗaɗen da ta kashe gurin neman maganin karya asirin da kai mata. Sannan za ka aure ta da gaggawa. Ka amince? Na amince. Wallahi tallahi na amince. Zan aikata duk abin da kuke so. Don Allah ku yi haƙuri ku yafe min. Ya faɗi bakinsa na rawa, jikinsa ko ina yana amsa da bala'in ciwo. Wani irin duka ne suka yi masa na rubdugu, kamar wanda ya karo da babban mota. Kusan ko ina na jikinsa ya samu kasansa. A halin yanzu babu abin da yake so irin su fice daga nan gurin. Shi yasa ya yanke wa kansa shawarar amincewa duk abin da suke so. Wayyo Allah! Firdausu da kanta yake kan waya tana daddana ta faɗa hakan a zabure, kamar wacce wani abu ya tsungule ta. Hankalin mazauna gurin duk sai ya koma kanta. Aka fara jera mata tambayar lafiya, me yake damunta? Bata samu sararin amsa ba, ta miƙe tsaye da saurin gaske. Ita kaɗai ta fara rintsa idanu tana ciccije baki haɗi da matse ƙafafunta. Sai ka ce wadda fitsari ya matse ta. Fidi, lafiya? Me yake damunki? Yaya, yaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, Abba, ka gani ko? Yayan Kamis, ka ga irin ta ko? Asirin ne ya motsa min wallahi. Da saurin gaske ta duke zuwa ƙasa tana dafa da mararta. A hankali kuma ta saki wani marayan kuka ga ban tausayi tana ci gaba da maganganu. Ta yaya ake tunanin ba zan ci gaba da tsine wannan gayan ba? Ku dubi irin mummunan halin tambaɗewa da ya jefa rayuwata a ciki. Tsawon shekara ɗaya da wani abu, ya gama lalata min rayuwa. Kamis, Allah ya isa tsakanina da kai. Jin da ta yi lamarin yana ƙara tsananta ya sa ta miƙe tsaye a haukace. Ɗan yalolan mayafin da ta yafa a kanta tuni ya yi gefe ɗaya. Da saurin gaske ta ƙwace a hannun yayyunta da suke rirriƙe ta, ta kai ma Kamis wata wawurar runguma. Ya zan yi? Ya zan yi da kai Kamis? Ya zan yi da rayuwata? Tashi mu je kawai inda muka saba zuwa ka bani maganin da ka saba bani, ko zan da cikin nutsuwata. Da kyar da jibin goshi ‘yan uwanta suka ɓamɓare ta a jikinsa. Ta bala'in bawa kowa tausayi a gurin. Alhaji Yusuf kuwa sun da kansa ƙasa yana share ƙwallon tausayin wannan yarinya da ɗan uwansa ya gurɓata a rayuwa. Ya ɗaga idanu ya sake kallonta. Irin yadda take tumami tana ƙoƙarin ƙwaciya daga hannun ‘yan uwanta zuwa gurin Kamis ta ruƙunƙume shi, shi ne abin da yake ƙara ɗaga masa hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga doki har doki amma ko fato na sakaina. Wannan wace irin gurɓatacciyar duniya ce muke rayuwa a cikinta? Yanzu fa duk zamanin da suke yi akan kes ɗin mummunan alfasha ne tsakanin matasa biyu da ba su yi aure ba. Ɓangaren yarinya mahaifinta da yayyinta duk gasu nan a zaune a gurin. Sun san tuni wani ya daɗe da ratsa gonar ‘yarsu. Lamarin da ya faru ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, babu iyaka. Kuma akan wannan lamarin ne har suka samu ƙwarin gwiwa kai zancen ga hukuma, ba tare da tsoro ko fargaba irin kallon da za a yi musu da ita kanta yarinya ba. A ɓangaren wanda ya aikata ta'asar kuma gashi zaune babu ruwansa. An faɗa ya yi bai Musa ba, ya kuma ƙara tabbatarwa ya aikata. Har gashi ma zaune yana ƙoƙarin kare ƙaninsa da kowa a gurin yake yi wa kallon mazinaci, ba tare da shi ɗin yana jin kunya ba. Wannan wace irin duniya ce muke ciki da kunya ta yi ƙaranci a idanun mutane? Lallai alƙiyama ta kusa tsayawa. Faɗe ne na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Idan alƙiyama ta kusanto, za a ɗauke kunya daga idanun mutane. A ƙarshe dai dole aka fice da Firdausi tana kuka tana turjewa.
Cikin mota suka tura ta, ‘yan uwanta biyu suka tare ta a baya, ɗayan kuma ya ja mota suka bar haraba gurin. Alhaji Lukman tun da ya sauka da kanshi ƙasa, har ‘ya'yan nasa suka bar gurin, bai iya ɗaga kansa ba. Ko da Alhaji Yusuf ya kalle shi da kyau, sai ya hangi ɗigar ƙwalla ɗis-ɗis a dakakkiyar shadda da ke jikinsa. La hawla wala quwwata illa billah. Alhaji Yusuf ya faɗi a sanye cikin yanayi na rauni da sakankancewa ga Allah da neman agajinsa. Sai ya mai da hankalinsa kan jami'an tsaro ya ce, ranka ya daɗe. Akwai inda za a iya ciro min kuɗi a nan gurin? Ya yi tambaya idanunsa na kan wanda ya fahimci shine babba a cikinsu. Eh, nawa za a ciro maka? Sai da ya zaro ATM ɗinsa daga cikin wallet ya miƙa jami'in. A ciro min 200,000, su cire charges a cikin account ɗin. Ya faɗa masa pin ɗin shi, sannan ya sake mai da hankali kan Alhaji Lukman, wanda har lokacin bai samu sararin ɗago da kanshi ba. Ko da ya mai da idanun shi kan Kamis da wani masifaffen haushi da yake ji, sai ya ga idanunsa a buɗe, shi kaɗai yana ta ‘yan harare-harare, babu alamun damuwa da halin da aka fice da Firdausu ko kaɗan a fuskarsa. Ya sake aika mishi da wani mugun kallo, ƙasa-ƙasa ya kwafa, ya cije gefen bakin shi na dama, zuciyarsa cike da tunanin ƙwaƙƙwaran matakin da yake da niyyar ɗauka yanzun nan akan Kamis. In Allah ya da a wannan karan zai ladabtar da shi fiye da yadda yake tsammani. Zai yi maganinsa, zai aje duk wani tausayi da ƙaunar ƙanin nasa a gefe ɗaya ya nuna masa kuskurensa. Ba a daɗe ba wanda ya je ciro kuɗin ya dawo. Godiya ya mishi sannan ya karɓi kuɗin. A karo na biyu ya sake saka gwiwoyinsa biyu a ƙasa a gaban Alhaji Lukman. Ya ɗora mishi 200,000 a kan cinyarsa. Ya haɗa hannaye biyu alamar roƙo ya fara magana a tausashe. Alhaji, ka yi haƙuri. Don girman Allah ka kwantar da hankalinka. In Allah ya da a wannan karan matsalar nan ta zo ƙarshe. Ka karɓi kuɗin nan a matsayin kuɗin gaisuwa, kuɗin saka ranar aure, kuma sadakin aure a tsakanin Kamis da Firdausi. A matuƙar firgice da jin kalaman da suke fita daga bakin ɗan uwansa ya buɗe idanunsa. Duk da halin da yake ciki na matsanancin ciwon jiki, bai hana shi miƙewa tsaye ba. Hankalinsa a tashe ya ɗora hannu biyu akai kamar zai fashe da kuka. Da raunatacciyar murya ya buɗe baki ya ce, "Yaya! Kamis, a matsayina na yayanka da yake ɗaukar ɗawainiyarka tun kana ɗan ƙarami, ka san idan na tsine maka za ta kama ka ko?" Wani jiri ne ya nemi kwasarsa ya zubar da shi a ƙasa saboda tsananin firgici da tashin hankalin kalaman da ya je yana fita daga bakin ɗan uwansa. Da sauran gaske ya sa hannu biyu ya dafe kujerar gabansa, da idanunsa yake ganin tarar rabu huɗu. Ya kasa amsa maganar ɗan uwansa. Da lalube kamar makaho ya koma ya zauna akan kujerar da ya tashi. Ya sunkuya da kanshi ƙasa yana hawaye. Wata muguwar tsana Firdausa na ƙara cika zuciyarsa, don da har akan ta yayansa da yake kamar mahaifinsa yake ikirarin zai iya tsine mishi, lallai abu ya girmama. Tsinuwa dai, mummunar kalma da duk iskancin da yake yi, ko a asibitar baki, yaya bai taɓa furtawa ba. Sai a kanta, bayan wannan a karan banza yayan nashi ya mare shi har sau biyu. Aka yi mishi tsinannen duka kamar an samu jaki, ko kuma waɗanda Allah ya aiko su yi mishi hukunci tun duniya. Shi kan me zai yi da Firdausi? Wallahi tallahi idan za ta mutu ba zai aure ta ba. Aure tsakanin shi da ita ya hata ya hata. Abu ne da ko a mugun mafarki ba zai taɓa faruwa ba, balle a rayuwa ta zahiri. Allah dai ya fitar da shi daga gurin nan lafiya. Dukkansu zai shayar da su ruwan mamaki mai yawan gaske. Alhaji Yusuf ya kawar da kanshi daga gurin Kamis, ya dawo da shi gurin Alhaji Lukman. Cikin sanyin murya ya ci gaba da magana. A matsayina na yayan Kamis, idan ina da hali kuma zan duba ƙarfin zumuncin da yake tsakaninmu, ni ke da ikon yi mishi duk wata hidima ta auren shi. Na yi mishi a karan farko, a wannan lokacin ma na yi alkawarin jan ragama komai bakin gwargwadon ƙarfina. Idan da hali kuma ka amince, ina roƙon alfarma a saka lokacin bikin nan da sati 2 masu zuwa. Kafin lokacin ta gama gyara inda za su zauna da Firdausi. Kuma wani albishir da zan yi maka shine, da yarda Allah zan iyakar ƙoƙari na gurin saka idanu akan yanayin zamantakewa aurensu. Kamar yadda na haifa a cikina, haka zan dinga bibiyarta, don in tabbatar bai ɗauki salon zalunci da musguna a gare ta ba. Wannan abu da Alhaji Yusuf ya yi da kuma kalaman da ya furta, ba ƙaramin farin ciki suka sa zuciyar Alhaji Lukman ba. Fuskarsa ta kasa ɓoye halin da zuciyarsa ke ciki. Hannayen Alhaji Yusuf ya danƙo, da dariya da ƙwalla a idanunsa ya ce, Yusuf, na gode. Na gode. Yadda ka tsara hakan za a yi in Allah ya yarda. Ina roƙon Allah yadda ka faranta min, Allah ya faranta maka. Allah ya kare iyalai da 'ya'yanka daga sharrin lokacin yanzu da mai zuwa nan gaba. Allah ya shirya ya yi musu albarka. Amin ya Allah. Yaya da sauran jami'an tsaro suka amsa baki ɗaya, zukatansa cike da jinjina karamci da halin dattako irin na Alhaji Yusuf. Lallai ya yi hankali, Kuma ya yi hangen nesa. Tabbas ya yi abin a yaba masa. Gurin zamansa ya koma ya zauna, a zuciyarsa yake jin ya samu sauƙin damuwa kashi 35 cikin 100. Kwanciyar hankali da murnar da dattijon ya nuna ya saka shi fara jin nutsuwa. Da ɗan murmushi a fuskarsa ya mai da hankali kan babban jami'in mai suna Labaran. Ya ce, ranka ya daɗe, ga mai laifi a zaune. Don Allah ku yi amfani da wannan dama ba tare da ɗaga ƙafa ko tausasawa ba. Ku tambaye shi yanzu nan ya biya kuɗaɗen da yarinyar nan ta kashe gurin neman maganin da za a karya asirin da ya mata. Gyaɗa kai Labaran ya alamun gamsuwa da magana. Amma ko da ya juya ya tambayi Kamis, sai ya mutsike idanu, ya ce shi yanzu dai bai da kuɗi. Fuska a ɗaure cikin zafin ya ce, ina roƙon alfarma a ɗaga min ƙafa zuwa gobe. Zan dinga kawo 20,000 duk sati har in gama biya. 20,000? Yaya ya katse shi da mamaki. Bai jira amsar tambaya ba, cikin zafin ya ci gaba da cewa, me yasa ba za ka kawo su gaba ɗaya ba yanzu a wuce gurin? Ka rasa kuɗin ne? Ko kuwa tsabar rashin hankali ne? Ko kana buƙatar su ƙara saita ka ne ta hanyar sake lakaɗa maka wani shegen dukan? Kawar da kanshi gefe ya ci gaba da dagewa kan maganarsa. Yaya, ni fa da gaske nake bani da kuɗi. Wallahi da gaske nake. To na menene ma na matsawa? Ko a kotu ai ana ba wanda zai biya bashi dama ne ya dinga kawowa yadda zai iya kaɗan kaɗan har zuwa sa'a da zai gama biya. Nan ai ba kotu ba ce. Labarai ya katse shi cikin fushi. Kai, ka san Allah? Wallahi sai ka biya kuɗin nan yanzu. A yanzu babu daga ƙafa ko na zuwa an jima ballantana gobe. Idan kuma baka bada kuɗi ba, sai ka bada kadara ta fanshi tsabar kuɗin. Ko wayar hannunka ma ga ta nan babba ce ai, iPhone 11 Pro. Sai mu cire maka layukanka da memory ɗinka mu buga gwanjanta a wallahi tallahi duk wanda ya kuskuren taɓa min waya sai yayi da na sani mai tsanani. Kar ka taɓa min waya. Ina gargaɗinka ko da wasa kar ka kuskura ka sake tunanin taɓa min waya. Ya faɗi cikin tashin hankali. Sai aika Labaran wani fusataccen kallo yake. Kamar ya manta lugudan dukan da ya sa ƙananan ma'aikatan gurin suka yi mishi ɗazu. Lallai ma yaron nan. In dai kana son wayarka ka biya kuɗaɗen. Na lura har yanzu kana ji da sauran zafin kai. Idan ka biya za mu ba da belinka, albarkacin ɗan uwanka mai mutunci, zurfin hankali da tunani. Ba don kai ɗan iska tantiri mara mutunci ba. Kuma sati ɗaya za mu baka ka tabbatar da ka warware asirin da kai wa yarinyar nan. Idan ba haka ba, wallahi sai na ɗaure ka har igiya ta yi rara. Zan nuna maka kai ƙaramin ɗan iska ne, baka isa ka ja da hukuma ba. Ƙoƙarin sassauta fuskar saye, tunanin idan bai aje duk wata tsiya a gefe ya kwantar da kanshi ba, to ba za su rabu lafiya da mutanen nan ba. A na ya kalli yayan sai ce, yaya, don Allah ka ɗaukar min lamuni. Da gaske nake babu kuɗin nan a yanzu. Kuɗin cefane ne kawai akaunt ɗina, ba za su wuce 80,000 ba. Ka biya kuɗaɗen, nan gaba kaɗan zan dawo maka da su. Kamis, ina tabbatar maka a wannan gaɓar ƙwandala ta ba za ta yi ciwon kai ba. Ba zan taɓa biya maka kuɗi akan zunuban da ka aikata ba, wanda son zuciya ne ya ja ka ka aikata shi. Ka biya su kuɗin nan su sallame ka mu tafi. Idan babu kuɗi ka ba su kayan kuɗi. Idan kuma baka so a taɓa maka wayarka, sai ka ba su mukullin motarka. Ko gobe idan ka kawo kuɗi ka karɓi mukullinka. A yadda yake ji, saboda zafin zuciya da matsanancin ɓacin rai, kamar ya ɗora hannu biyu a kai ta rusa ihu. Amma ya san ko ya aikata haka, babu ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru ko kuma waɗanda suke shirin faruwa da zai canza. Yana ji yana gani haka ya miƙa mukullin motarsa. Motarsa da ababensa masu matuƙar muhimmanci a rayuwarsa. Daga waya sai ita. Wayarsa ita ce tsanan farko da yake taka gurin tsara harkar ɓoyayyen sana'arsa da babu wanda ya san da ita. Motarsa kuma ita ce mai muhimmanci lamba ta biyu da ita yake kutsawa ko'ina a faɗin jihar Kaduna da maƙwabta. Yana ɗauko kadarorin da suka zame masa manyan jarin sana'arsa. Rabuwa da ɗaya daga cikin ababe biyun nan a daidai wannan lokacin da harkokinsa suka kankama ba abu ne mai sauƙi ba. Duk inda zai nemo kuɗi dole ne ya nemo ya fanshi motarsa. Dan kafin la'asar Alhaji Yusuf ya isa gurin nan, ba su gama ba gashi har yanzu ana kiran sallar magariba. Alfarma ya nemi aka gaggauta gama komai, bayan sun kawo su takardu biyu Kamis ya saka hannu. Takarda ta farko sharaɗi ne da aka gindaya masa ta lalle ya karya asirin da ya wa Firdausu cikin sati ɗaya. Takarda ta biyu kuma ta beli ce. Ya saka hannu, yayansa ya saka hannu. Saboda sharaɗin sai ya karya asirin shi yasa ba a kashe kes ɗin a wannan daren ba. Tunda suka fita daga State CID a hanyarsa ta koma gida, babu kalmar da ta shiga tsakanin su biyun. A yadda Kamis ya yi tsammani, suna shiga mota yayan nashi zai rufe shi da faɗa a zafafe kamar zai dake shi. Haka yake masa a baya idan ya ɓallo wata rigima har ta kai shi ga zuwa ofishin 'yan sanda. Sun kuya da kanshi yake ya ci gaba da sauraron yayan nasa.
Daga bisani bayan faɗa sai kuma nasiha ta biyo baya a tausashe. Daga nan sai ya bayar da haƙuri, ya kuma ɗauki alƙawari da rantsuwa ba zai sake ba, amma baya hana shi ya sake. Yau dai yayin shiru yayi, bai ce masa ko e ba. Hankalinsa ya tattara ne gaba ɗaya akan tuƙin da yake. Wannan halin ko in kulan kuma sai ya jefa ƙanin nasa a cikin wasuwasi da damuwa. Ya daɗe yana sata kallon yayan, da kyar da ya buɗe baki da murya mai rauni ya kawar da shirin da yake tsakaninsa ta hanyar cewa, "Yaya, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min." Shiru ya yi mishi kamar ba da shi yake magana ba. A madadin ya amsa ma sai ya ƙara mai da hankalin shi kan tuƙin da yake a gaggauce. Burinsa isa gidan Kamis ya ajiye shi cikin iyalinsa, shi kuma ya wuce nasa gidan ya yi sallolin da ake binsa a nutse. Tana da jam'in sallolin da ya rasa haka kawai akan aikin banza, ya sa ya ja tsaki ƙasa-ƙasa. Shagwabe fuska ya sake cewa, "Yaya, don Allah ka ce wani abu mana." Saurara Kamis, ka tsahirta min tun kafin in sauke ka a nan in yi tafiyata. A wannan gaba ba ni da wani abu da zan ce maka. Duk abin da kake so ka ci gaba da yi. In dai duniya ce ga kanan ga ita, ta fi bagaruwa jima, wanda bai zo ba ma jiransa take. Amma kar ka manta, abin da kai shi za a maka. Wannan faɗi ne na Allah subhanahu wata'ala. Kar ka manta, ka haifa a cikin ‘ya'yanka biyar mata ne guda huɗu, namiji ɗaya. Me kake tunani? Idan juyin juya hali irin wannan na lokaci ya zo maka da baƙin al'amura wanda baka taɓa tsammani ba. Da dai a ce kai ɗin mai jin shawara ne, sai in ce maka ka tuba, ka hankalta, ka gyara kurakuranka tun kafin lokaci ya ƙure maka. Har suka isa gidan Kamis babu wanda ya sake cewa ofan. Na gode yaya, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya mai da kai gida lafiya. Saboda takaici da baƙin cikin halayen Kamis ɗin sai ya kasa amsa addu'o'in a fili. A zuciyarsa ya amsa, ya ja motarsa ya gaba, har ya bar unguwar yana kallon ƙanin nasa tsaye a inda ya bashi. Hannuwansa naɗe a cikin ƙirji yana kallon motarsa. Allah ya shirye ka. Ya bi shi da kyakkyawar addu'a bayan ya sauke ajiyar zuciya. Bayan ɓacewar motar yaya idanunsa, cikin nutsuwa ya ɗan ɗingisa saboda dukan da suka yi mishi, ya taka a hankali zuwa ƙofar gidansa. Dab da zai shiga ciki ya ƙara tankwashewa sosai. Alamun da ya bayyana ba ƙaramin jin jiki yake ba. Ya ci gaba da tafiya zuwa cikin gidan hannunsa dafa da bango. Sai wani irin numfashi mai ƙarfi yake ja kuma sama-sama, kamar wanda mala'ikan mutuwa ke gab da zare masa rai. Nishin da yake yi ne ya fara ratsowa cikin kunnuwanta. Tana tsaye a ƙofar kicin, hannayenta riƙe da ɗan madaidaicin kular abinci. Tsoro ta yi guri ɗaya fuska tana bayyana tsoro. Cikin dakiya ta ƙara saurara tana tunanin nishi menene wannan. Bayyana Kamis da irin halin da ta gan shi a ciki, ya sa cikin tashin hankali ta saki kular hannunta a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi, me ya same ka? Ka yi hatsari ne? Ta tambaye shi hankalinta a tashe. Kular abincin ta tsallake a gaggauce ta ƙarasa gare shi. Ganin yana ƙoƙarin zubewa a ƙasa daga dafe bangon da yake. Da sauri ta tallabe shi a jikinta, sai suka zube a dandare simintin tsakar gidan. Ganin irin manyan ciwukan da suke jikinsa ya sa idanunta ciccikowa da hawaye. Lokaci ɗaya suka fara zuba da sauri kamar an buɗe famfo. Hawayen da ke bayyana tausayi, haɗi da ƙauna wacce ke cakuɗe da matsananciyar soyayya. Salati da maganganun uwar da suka biyo baya shi ya janyo hankalin babbar ‘yarsu Munawwara da ƙannanta biyu da gudu suka fito don ganin abin da yake faruwa. Arba da mahaifinsa cikin mawuyacin hali ya sa suka tsaya turus a guri ɗaya kamar waɗanda ba su tabbatar da ganin idanunsu ba. Ko tunanin me suke yi, da gudu kuma suka ƙarasa gurin iyayen nasu suna tambayar me ya samu dadinsu. Da suka rasa amsa a bakin ɗaya daga cikin iyayen nasu, sai su ma suka bi sahun uwarsu wurin fashewa da kuka. Munawwara da tafi dukkanin sauran 'ya'yan shakuwa da uban, sai tumami take yi a ƙasa tana ƙara ƙarfin kukanta. Ihun da take yi ne ya janyo 'yan ƙananan 'ya'yan biyu da suke cikin ɗaki suna kallo, suka fito waje da sauri. Duk da ba su da wayo, ganin halin da mahaifinsu ke ciki da kuma irin kukan da mahaifiyarsu da yayyinsu ke yi, ya sa su ma suka sa kuka. Ji da ya kukan nasu yana neman hawa mishi kai, ya sa ya ɗan motsa kaɗan, saɓanin da da ya kwanta sharaf kamar wanda ya suma. Asalinsa ba mutum ba ne mai son hayaniya ko kaɗan. Ko da Allah ya bashi tarin 'ya'ya da ƙuruciyarsa, inda yana gida da uwar da 'ya'yan har wani nutsuwa suke ƙarawa a cikin wanda suke da shi. Marmar ya fara yi da idanun shi kamar zai tashi aljanu. Ya mele baki gefe ɗaya, sai kuma ya ɗan buɗe bakin kaɗan ya ce, "Ku yi haƙuri, na sami ɗan ƙaramin hatsari ne, ba na son kuka." Ya yi magana a rarrabe, sai cije baki yake yana rintsa idanu da kyakkyaftawa. Da kyar Ziya da matar Kamis, Wacce yaransa suke kira da Momi, ta iya tsaye da hawayenta. Ta rarrashi yaran suka yi shiru, sai kuma suka fara tarairayarsa da nuna masa kulawa, kamar za su cire ciwon su dawo da shi jikinsu. Duk bayan minti ɗaya biyu, uwar da 'ya'yan suke haɗa baki gurin cewa fuskokinsa ɗauke da zallar tausayi da ƙaunarsa, "Sannu Daddy, Allah ya yi maka, muna roƙon Ubangiji ya baka lafiya da gaggawa." A sannu cikin kulawa da tarairaya suka ɗaga shi a hankali cikin lallaɓawa kamar wani ƙwai. Cikin ɗaki suka shigar da shi. Kan kujera mazaunin mutum uku suka kwantar da shi. Kamis an samu abin da ake so, sai wani ƙara narkewa yake yana langaɓewa. Cikin zafin nama Momi ta sarka ruwa mai zafi-zafi ta kai ban ɗaki. Ta taimaka mishi ya wanka. Ta gargasa mishi jikin sosai yana ta faman wash wash, wayyo Allah. Ziya ki yi a hankali, har dai aka gama da ƙyar saboda ƙorafinsa. Da kulawa ta tallabe shi zuwa cikin ɗaki. Bayan ta goge mishi jiki kamar wani ɗan jariri, man zafin da bata rabo da shi ta ɗauko ta mulke mishi jiki. Ta ɗauko mishi kaya masu sauƙin nauyi ta taimaka mishi ya saka. Ba ɓata lokaci ya bi lafiyar gado yana sauke ajiyar zuciya, ba tare da damuwar bashin sallolin da suke kan shi ko kuma tunanin rama sallolin ba. Wai me yasa waɗanda ake nuna gata ake tarairayarsa sun fi zama sangartattu ne? Su suka fi kowa gagara. Yanzu shi wannan bawan Allah, Allah ya rufa mai asiri haka, gata sama da ƙasa gefe da gefe, amma ya zama tantirin ɗan iska? Tab, lallai akwai tufka da warwara. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.